Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da muke kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku wani karatu na musamman mai taken saƙo zuwa ga jagororin Izala, ko kuma kira zuwa ga jagororin ƙungiyar Izala, tare da kuma nuna jahilcin Ahmad Talba, wanda ake kiransa da suna Al-Ilmu Zinatul Fata, akan wasu maganganu da ya yi game da 'yan Tijjaniya, wanda insha Allahu za a saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Sayyidi Shammar Ibrahim Attijani, wanda Sayyidi Shammar Ibrahim Attijani ya kawo karatu da ilimi, ya buɗe littafi ya karanto, ya kafa hujja da a cikin Alƙur'ani da hadisi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin wannan cikakken wannan karatu tare da tura da kira da tura saƙo zuwa ga jagororin Izala akan abubuwan da yake faruwa. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد, ɗan uwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin irin wannan dare, wanda insha Allah a cikin wannan dare, kamar yadda ga sanarwa ta gabata, kira ne za mu yi shi zuwa ga jagorin Izala kan wani abu da yake faruwa, musamman abin da ya shafi jihar Bauchi, wanda shine ainihin dalilin da ya sa ma a zan yi wannan tsokaci. Akwai wani kilif na bidiyo da ɗan uwa ya mention ɗina, na ga yanda su wasu da aka gayyata, wasu yara aka gayyace su zuwa Bauchi domin kai ɗauki ga Idrisu Dutsen Tanshi bisa sakin baki da magana ta wulaƙanci daga da yayi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu na farko kiran da za mu ga Izala, ƙungiyar Izala gaba ɗaya a dunkule shine a kira ne na su yi abin da ya dace kuma abin da ya kamata. Domin magana ta gaskiya, sun bar ɗansu Idris Dutsen Tanshi yana ta fagauniya, yana ta make-make, yana kaiwa yana komowa, yana maganganun da ba su dace ba, duk domin kare kansa akan kwaɓar da yi tun a wancan karo na baya. To manyan jagoran Izala sun saka bawan Allah nan ido, yana ta abubuwa, ba wani babba daga cikin Izala da muka gani yana halattar wannan guri nashi da yake tara yara matasa wanda ya fi su hankali, amma su da yake yara ne matasa, yana take ba wani babba daga cikin Izala da kai mai ɗauki, sai dai ya kira wa yara matasa haka wanda wasu ba su mallaki hankalin kansu ba ma, wasu ko auren fari ba su yi ba, wasu in sun yi auren farin ma ba su shekara ɗaya shekara biyu da yin auren farin ba. Da haka waɗannan ba su ne wanda ya kamata ƙungiyar Izala ta dinga tura Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. To kamata ya a ce an samu masu hankali, an tura masa, an ba shi shawara ko kuma an ɗora shi akan layin da ya dace. Amma ana barin matasa waɗanda mafi yawancinsu kamar yadda na faɗi ba san me suke ba, kuma yawancin matasan nan da'awa suke ta ilimi amma jahilai ne. Da a ce matasan da ake turawa suna kai wannan bawan Allah ɗauki matasa ne da suka yi tamakkuni a harka ta ilimi, suke abu bisa ilimi, to da sai a ce da sauƙi-sauƙi an kai mai ɗauki. To amma kuna kai yara suna ɓarna da sunan ilimi, kuma sai mun zo mun ba da amsa mun nuna yaran ku jahilai ne, ku dinga kiran ba a yi kyauta ba, ba a yi daidai ba, ko a kama zage-zage.
Afwan, ana kira na? Afwan, afwan. Afwan da Allah. Yawwa, ana tura matasan da ba san yawanci ba san yaya harkar ilimi take ba, sun fi gane kwashe-kwashe da yaime-yaime. Kamar abin da ya faru a wancan karan na farko ne da aka je aka mai ɗauki, suka je yaran matasan nan suka yi ta kwamacala da sunan raddi, suka yi ta ƙara kwaɓar ruwa. Suna ta ƙara kwaɓar ruwa. Har ɗaya daga cikinsu wannan da ake kiransa Zinatul Fata, bara umma ta zo. Zinatul Fata ya je wata kwaɓa, ai shi ya sa 100,000 duk wanda ya kaza, wani ma ya tsalle ya ƙara cewa ya sa kaza. Jama'a suna ji maka kira shi da a wadda ka yi cewar babu kaza ko kuma kake ganin babu akwai, muka nuna maka ga yanda yake, ƙarshe ka gudu. A'a, ƙarshe ya gudu. To yanzu kuma gashi an ƙara kwaɓawa, an je an gayyato yaran nan. Rike ka sha. Salamu alaikum. Ƙarshe an ƙara gayyato yaran nan sun zo sun ƙara irin wannan kwaɓar da aka yi a baya, musamman shi wannan Zinatul Fata ɗin, tunda yawanci gaskiya ba sauraron waɗannan matasan nake ba, sai dai idan inda nake samun in saurari wata gaba shine a ce sun ɗan irin da tsatsan nan da suke yi, to sai ga an yi manshin ɗina ko kuma wasu ma sun yi posting sun yi tagin ɗina akan wannan abu da ya faru. To kamar haka ne a jiya ina shirin tashi da kasuwa kamar bayan sallar la'asar ma ina lazimi na yamma na ɗariƙar Tijjaniya, na buɗe Facebook ɗina haka sai na ga an yi menshin ɗina ga wannan shi wannan matashi da ake kiransa Ahmad Zinatul Fata, Al-Ilmu Zinatul Fata, yana wani kwakyariya. Wala ina zuwa na gani na yi dariya na ce, ah, to shi dai bayan wannan ba za a ce kuskure ba ne, wannan jahilci ne ya yi a bayyane. Na ce wai wannan dama haka mustawarsa take ta ilimi, na ɗauka ɗalibin ilimi ne na gaske, amma irin wannan kwakyariya. Kuma abin mamakin su masu datsa karatun su ma ba san cewa abin da ya shirme ba ne da ufa ɗalibu wani matsalub. Amma za mu kunna shi idan ‘yan uwa sun ji me ya ce, sai kuma mu ba da amsa, sai mu ba da amsa insha Allah.
Akwai kari guda da
To ga abin da yake cewa.
Malam da bakinsa ya ce ya je kurkuku saboda tauhidi, kuma duk mun shaida hakan shine. To bari in lissa wanda suka je kurkuku saboda zindikanci, saboda shirka da kafirci, waɗansu kashe su.
To kafin ya ci gaba a wannan gabar yake cewa malamin shi ya je kurkuku saboda kare tauhidi. Har yanzu wato sha'anin ɓangaren yan bid'a na izala suna da ban dariya ƙwarai da gaske. Wallahi azim, duk wannan cece ku ce da toroko da abubuwan da izala suke faɗi, sun kawo sunna, sun zo da tauhidi, wallahi har yanzu su zo da wani abu da suke yi wanda ba da babu shi a ƙasar Hausa ba. Ba su zo da wata sunna ba wacce da babu ita a ƙasar Hausa. A sai dai ba su zo su lalata wata sunna da suke sunna ce, sai daga baya suke dawowa kuma kamar yadda harkar shan rubutu da ɗaura laya ana ganin yadda abubuwa suke modernizing, ana samun ci gaba. To har yanzu ba zo da wata sunna ba, ba su zo da wani tauhidi wanda babu shi a ƙasar Hausa ba. Abin da suka zo da shi kwama ce da ɓata al'amari da raina annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan tauhidi. Amma wannan bawan Allah ba wani kare tauhidi da yake, ba kare tauhidi ba ne ba, ba da kare tauhidi ya je kurkuku ba, wallahi alazim. Da sakin harshen sa ga janaban annabi, duk wanda ya san wannan magana da ya san raini ne ga annabi, inda zai tabbatar maka da raini ne. Mun san izala sufaye waliye ba ta ɗauke su a bakin komai ba. Ka rena Maulana Sidi Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, ka rena Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ka raina Shehu Usman Dan Fodiyo, ka raina Shehu Ibrahim Inyass, ka raina, ka raina, ka raina.
Wanda duk ka san a raine suke a gurinka, sai kake jero da wane da wane da wane da wane, ba ma son nasu kaza. A irin cikin waɗannan mutanen da ka raina fa, sai ka kawo kuma annabi ka ɗora shi, sannan sai ka faɗi wata kalma wacce ta fi wacce muni akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka faɗi wata kalma wacce ta fi muni akan wacce ka faɗi, ba ma so, ba ma buƙata. Amma haka mutum ne mai kare tauhidi ya je kurkuku saboda propaganda irin ta bara a yi abin da za a yi a kawar da hankalin mutane. Ba kare tauhidi ba ne ba. Ba wani musulmi da yake faɗa da tauhidi. Babu musulmi guda ɗaya da yake faɗa da tauhidi. Dukkanin abin da aka rubuta a babin tauhidi da ake karantawa sama da shekara 200, 300, shekara 100 a ƙasar Hausa, dukkanin sufaye ne suka rubuta su. Sai yanzu ake kawo wani kitabu tauhid, kitabu kashfu shubuhat, kaza kaza da sunan tauhidi. Wanda duk an rusa wanda suke ƙasa Hausa, wasu ma in ba ɗaliban ilimi ba san su ba. Ba tauhidi yake karewa ba, ya kai je kurkuku, barnarsa ce ta kai shi kurkuku. Za mu kunna shi ya ci gaba.
Kulle su aka yi, waɗansu koransu a garin su aka yi, kuma duk garin kakaf suka yarda zindikai ne. Shi kayan yanzu mun tayar ma ba mu san ko ɗaya ba. Su waɗannan garin gaba da kaf suka yarda zindikai ne a kashe, kafurai ne. Wannan shine public disturbance na ainihi kenan. Na farko bayan Shehu Tijjani, Zunnunul Misri, a garin su an ce zindiki ne, an kore shi so bakwai a garin su. Wallahi aka ɗaure shi kyam da igiya daga garin Misra zuwa garin Bagdada. ‘Yan Misra gaba da kaf, ka ji ka ɗauki wannan kalmar, ‘yan Misra gaba da kaf suka ce za mu biyo har Bagdada mu ba da shaidan zindiki ne kar ya dawo gida. Tijaniya ne ko gangariya. Na ɗaya, na biyu.
To wannan gaba ta farko kenan da zan yi magana akan ta. A na farko ya ce zai yi magana akan waɗanda aka ce zindiƙai ne, kafirai ne. Sannan kuma bayan haka ma sun shiga kurkuku an kulle su. To yanzu tambayar da za mu yi masa guda ɗaya, tambaya ta farko da za mu fara yi masa, wanda ɓarin jahilci ne na farko a cikin iya wannan gabar kawai. Wani kurkuku Zunnunul Misri ya shiga? Muna so ya faɗa mana littafin tarihi da ya ce ga sunan kurkuku ko kuma ga gurin da aka rufe Zunnunul Misri. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, wacce ita tafi wannan baƙin ciki da tashin hankali a ce ɗalibin ilimi ne ke wannan cikwakyariya. Ya ce wani ne daga bayan shi, shi idan Allah ka yi haƙuri. Wani ne daga bayansa sai yake cewa Zunnuni, bayan ya faɗi duk abin da ya faɗi akan Zunnunul Misri, sai yake cewa Zunnunul Misri shi ma ɗan Tijjaniya ne, in ji na bayansa. Sai ya ce eh, ɗan Tijjaniya ne ko gangariya ma. Jama'a, Zunnunul Misri, waye Zunnunul Misri? Da wannan bawan Allah ya ce ɗan Tijjaniya ne. Abu na farko da zan fara shimfiɗa da shi shine Zunnunul Misri, da a ce Tijjaniya tana alfahari da wani ya shigo cikinta, to da Zunnunul Misri idan shigo cikin Tijjaniya zai zanto abin alfahari. Sai dai Tijjaniya duk girman mutum idan shigo cikinta ba ta alfahari da shigowarsa, domin zai samu abin da bai da shi. To Zunnunul Misri ɗin nan wani ne daga cikin kitakitan waliyai manya bayan Allah bisa kusan ittifaƙin dukkanin malaman tarihi. Sannan Zunnunul Misri, bara an fara kawo inda Zunnunul Misri zo a cikin littafin tarihi, sannan kuma mai magana akan cewa shi ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, don a ƙara gane wallan wannan bawan Allah da girman jahilcinsa. Na farko akwai Arsatul Kushairiyya. Arsatul Kushairiyya littafi ne da tara mazajen ɗariƙa magabata na farko. Wannan risala ta Kushairi tana da wani maziya, tana da wani girma. Akwai mazajen, duk mazajen da ya tato ya zuba su a cikin arsala ɗin nan, mazaje ne yardaddu da dukkanin malamai suka karɓe su a matsayin cewa mazajen arsala. Zaka ji ana cewa idan misali a harka ta hadisi, zaka ji ana cewa wannan wane yana daga cikin mazajen risala ta Kushairi, wanda kuma dukkanin mazajen da ya kawo mazaje ne yardaddu waɗanda suke amintattu a cikin aƙidunsu gaba ɗayansu, jagorori ne na ahlus sunnah wal jama'a. A cikin Arsalatul Kushairiyya ya kawo tarjamar Zunnun al-Misri a shafi na 41 a bugun da ke hannuna, bugun Darus Sabu ne. A shafi na 41 ya yi tarjamar Zunnun ga abin da yake cewa. Yake cewa Abul Faidi Zunnun al-Misri wasmuhu Thawban bin Ibrahim, shine sunansa. An ce kuma ana masa laƙabi wakila Al-Faid bin Ibrahim, wata kuma ce sunansa Al-Faid bin Ibrahim. Wa abuhu kana naubiyan. Tufiya sana, ya rasu, ku ji lokacin da Zunnun al-Misri yayi wafati. Ya rasu a shekara ta 45 wa 200, ya rasu shekara ta 245. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne a gurin Ahmad Talba, amma a hijirar da ya rasu shine yana cikin ƙarni na uku fa, wanda manzo Allah sai khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma, to wannan yana cikin ƙarni na uku mafi alkhairi shine Zunnun al-Misri. Ya rasu shekara ta 245 kafin haihuwar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da shekara 1000 da wani abu. An haifi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a shekara ta 1150. Amma a gurin wannan Zunnun ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, Zunnun al-Misri ba zindiki bane ba, kuma ba a taɓa ɗaure Zunnun al-Misri ba, bai shiga kurkuku ba. Zunnun bai shiga kurkuku ba. A cikin arsala ta Kushairi ya kawo maganganun Zunnun da suke nuna yadda yake kora bai zuwa ga Allah. Abin da ya faru a Misra, wani abu ya faru. An samu maƙiya ahlus sunna wal jama'a, maƙiya sufaye. Zunnuni yana kora bayi mutane zuwa ga Allah, yana magana ta harshe ta sanin Allah, yana kora mutane zuwa ga tsantseni. To su waɗannan mutane maƙiya ahlus sunna sai suka taru suka ce ai Zunnuni ɗin nan batar da mutane ke, zindiki ne. Aka yi kutun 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 kutun, aka kamo Zunnunu, za a kai shi babban hedikwata, shine za a kai shi gurin shugaban musulunci na wannan lokaci, shine Mutawakkil. Kissa za ta zo nan gaba. Amma ga abin da shi Imam Kushairi yake cewa sa'au bihi ila mutawakkil, su mutanen Misr sun kai ƙararsa, sun kai kukansa zuwa ga Mutawakkilu. Fastahdaruhu min Misra, daga Misra sai a kawo Zunnuni zuwa gurin Mutawakkil. Falamma da khala alaihi, lokacin da Zunnun al-Misri ya shiga gurin Mutawakkil, sai Mutawakkilu a wannan yanda ya kawo wannan kisar kenan, sai Mutawakkil ya girmama Zunnun al-Misri. Akwai dalilin da yasa girmama shi kamar yadda zan kawo a nan gaba. Ya girmama shi, sannan sai ya karrama shi, sannan ya sa aka yi mai goma ta arziki, aka mai da shi Misra, aka mai da shi garinsa da girmamawa da karamci. Wanda yake cewa fa an ɗaure shi sun shiga kurkuku zai zero, shine wanda suke sawa a kurkuku suka karrama shi, suka mutunta shi, suka mai da shi garinsu. Daga wannan lokacin wa kana al-mutawakkilu idza zukira bayna yadayhi ahlul wara'i. Daga wannan lokacin da aka kawo Zannun Misri zuwa gaban Mutawakkilu, ya mai magana ta sanin Allah, ya mai magana wacce take ɗauke da haske na annabta da haske na sufanci wanda aka gada daga Imam Aliyu, da sirrin da ke tare da Imam Aliyu, ya masa magana. To daga wannan sai Mutawakkilu ya yi fana'i a cikin Zunnun Misri. Yake cewa daga nan idan aka ambaci masu tawakkali a gaban Zunnun, a gaban Mutawakkilu, sai Mutawakkilu ya fashe da kuka, sai ya ce idza zukira ahlul war'i fa hayyala bi Zannun. Idan har za a ambaci ma'abota war'u tsantseni da gudun duniya, to ku kira Mutawakkilu, ku kwala kiran Mutawakkilu shine a sahun farko. Wannan shine abin da shugaban da yake sawa a ɗaure shugaban musulunci na wannan lokacin gaba ɗaya yawan Mutawakkilu.
Wannan babarbaran makaracin banza, makaracin wafi, ya ce wai ai Mutawakkilu wai an kama shi, an ɗaure shi, ya shiga kurkuku. Daga cikin abubuwan da akwai maganganu, za mu ɗan kawo maganganunsa ɗan ƙalilan da yake dan ƴan uwa su ji maganganunsa. Ya kawo yake cewa sami'tu Ahmad bin Muhammad ya ƙulu, tunda da isnadi yake kawo, sami'tu Sa'id bin Uthman ya ƙulu, sami'tu Zannun ya ƙulu, naji Zannun yana cewa madarul kalami ala arba'in, zance yana kewaya ne akan abubuwa huɗu. Hubbul jalil shine san Allah, bugudul qalil da kin abin da yake dan karan shine duniya, gurin duniya kenan. Wattiba'ut tanzil da bin alqur'ani, wa khawfut tahawil da jin tsoron juyawa, kana halin kana bin Allah sai a juya ka, tunda abu yana ƙarshen abu shine abun dubawa. To kada ka kasance kana bin Allah a juya ka kuma wanda baka bin Allah ka zamto ƙarshen ka bai kyau ba. Wannan shine irin zantuttukan wannan bawan Allah. Daga cikin zancensa da yake kawo yake cewa sami'tu Muhammad bin Hussein rahmatullahi alaihi yaqulu, sami'tu Sa'id bin Ahmad bin Ja'far yaqulu, sami'tu Muhammad bin Ahmad bin Sahal yaqulu, sami'tu Sa'id bin Uthman yaqulu, sami'tu Zannun al-Misri yaqulu. Naji Zannun yana cewa min alamatul muhibbi lillahi azza wa jalla, yana daga alamun maso mai son Allah, mai masoyin Allah alamunsa shine mutaba'atu habibillah, shine wa annabi sallallahu alaihi wasallam fi akhlaqihi a ɗabi'unsa, wa af'alihi a ayyukansa, wa awamirihi da umarninsa, wa sunanihi da tafarkinsa, sunoninsa. Wannan shine zindiki. Ka san me yasa ya ce mai zindiki? Shi wannan Zannun ahlullahi ne, ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka ya zama zindiki a gurin waye? A gurin wannan yaro ɗan bid'a wanda tun ba su tafasa ba suke ƙonewa, wanda mutumin da yake a ɗabaka ta uku, wanda yake a ƙarni na uku, shine almajirin Shehu Ahmad Tijjani, wanda aka haife shi a shekara ta 1150. Kuma wai a gurin abin mamaki kabbara ake yi, a gurin kabbara ake, Allahu akbar, Allahu akbar. Mai karatu ya koma cikin Siyar A'lamin Nubala, juzu'insa na 11, shafi na 532, shafi na 532. Shafi na 532 a cikin Siyar A'lamin Nubala. Wataƙila ka san halin 'yan bid'a za su iya ce to ai shi wannan mai arsala ta kushariya wanda yake sika ne, sika amintacce ne ko a ruwaita hadisi. Mutum ya duba Almadawi na Abul Faid Ahmad bin Siddiq Gumari, zai ga yayi maganganu yanda shi wannan yake rairana hadisi saboda shi Imam Abul Qasim, shi kuma yanda yake da kawo dalilan da yake cewa sika ne. To za su iya cewa ai wannan sufi ne, ina ga wanke dan uwansa yake. To mu koma cikin Siyar A'lamin Nubala, juz'i nasa na 11, shafi na 532. Ga abin da yake cewa a cikin tarjuma ta 153, yake cewa Zunnun al-Misri, in ji Zahabi. Waye Zunnun al-Misri? Sai yake cewa shine az-zahidu, magujin duniya kenan, shaykhu diyar misriya. Ku ji fa, ba zindiqu diyar misriya ba, shaykhu diyar misriya. Duk garin Misra shine shehin su, in ji Zahabi. Thawban bin Ibrahim, wakila Faid bin Ahmad, wakila Faid bin Ibrahim, gashi nan dai. Wulida fi awakir ayyamil Mansur, a ƙarshen mulkin Mansur aka haife shi. Sai yake cewa yayi riwaya warawa an Malik dan Anas, yayi riwaya daga Imam al-Mazhabi, shine Imam Malik da Lais, yayi riwaya daga Lais da bin Lahiyata Yayi ruwaya daga Fudail bin Iyad, yayi ruwaya daga Salman Khawwas da Sufyan bin Uyayna da ɗa'ifarsu. Sai kawo waɗanda suka yi ruwaya, wanda suka yi ruwaya kuma daga gare shi. Sai ke cewa qalla ma rawa min al-hadith, da kaɗan baya rawaita hadisi da yawa. Sai ke cewa qala ibn Yunus, Ibn Yunus ya ce kana aliman, shi Zunnun al-Misri a masanin Allah masani ne, fasihan hakima, mai fasaha kuma mai hikima. Tufiya fi Zulqa'ada sanata 45 wa 200, kamar yadda muka faɗi a baya, shekara ta 245. Wa qala Sullami, Imam Sullami a cikin ya faɗi wa kenan yake cewa ita wannan ga yanda yake faɗin cewa hamaluhu ala al-barid min Misr ila al-Mutawakkil, min Misr ila al-Mutawakkil. Sun ɗauke shi, an ɗauki abin hawa an kawo shi zuwa gurin Mutawakkil domin ya yi masa wa'azi a shekara ta 244, shekara saura shekara ɗaya ya fati kenan. To daga nan tun daga wa'azin da ya masa yake cewa wa kana idza dhukira bayna dai mutawakkil ahlul wara'i baka. Duk lokacin da aka ɓaci masu tsantseni a gaban mutawakkilu sai fashe da kuka. Sai yake cewa wa qala Yusuf bin Ahmad al-Baghdadi kana ahlu nahiyatihi yusammunahu bi zindiq. Mutanen garin, mutanen yankinsa, mutanen nahiyarsa. Ku dubi wata magana. Shi wannan mutumin sai yake cewa duka mutanen Misra gaba ɗaya, nan kuma suke cewa mutanen yankinsa, mutanen ɓangaren da yake, wani ɓangare da yake ciki, suna ce da shi zindiki ne. Waɗanda kuma waɗannan kamar yadda na faɗi ‘yan bidi'a ne wanda suke ƙin ahlus sunna, kamar yadda za ga abin da ke faruwa a halin yanzu, sufi ahlus sunnati wal jama'a, wannan ɗan bidi'a ba wahabi yana ce mai zindiki ko ɗan bidi'a ko mushriki. To haka su ma suka yi. To suna ce da shi zindiki. Falan ma mata, amma lokacin da yayi wafati, azallatu tsairu janazatuhu, da yayi wafati sai tsuntsaye suka zo suka kewaye jana'izarsa, tsuntsaye daga sama suka yi ta sauka, suka yi ta sauka akan jana'izarsa. To daga wannan da yan bidi'a suka ga kai wannan bawan Allah, tsuntsaye suna zuwa suna kwasan madadi, suna kwasan albarka, suna gaisuwa akan mutuwarsa. To shikenan sai suka zo suna girmama shi. Masu ce masa zindiƙin da ƙarshe bayan wafatinsa sai gashi sun zo suna girmama shi. Wannan shine abubuwan da ya ta faruwa, ya ta faruwa, kamar yadda saboda kada mu tsaya akan tarjuma guda ɗaya, tunda ya yi maganganun kamar za mu ɗauki abu ne kamar guda uku, mutum uku za mu ɗauka a cikin abubuwan da ya faɗi, wanda dukkaninsu jahilci ne a ciki, dukkaninsu jahilci ne a ciki. Wanda kuma da na rubuta za mu yi magana sauran tarjumominsa da suka zo, kuma mutum zai iya ɗabaƙatar sufiya na Asullami ɗin shine ya zai same shi a shafi na 28. Hakanan idan ya so, idan ka samu a ɗabaƙatul kubra ta Imam Sha'rani, ya kawo shi a mujalladi na 1 shafi na 70 zuwa 71. Babu inda ya ce Dunnuni ya shiga kurkuku, shi kuma ya ce akwai wanda suka shiga kurkuku kuma zindiƙai. To wannan kun ji abin da ya faru. To sai mu sa shi ya faɗi mutum na gaba da zai faɗi, sannan sai mu ƙara ba shi amsa da yardar Allah in Allah yadda, domin jama'a su gane girman jahilcin wannan bawan Allah da yanda yake batar da jama'a, batar da jama'a yake gaskiya, musamman waɗanda ba su da tamukkuni, ba su da ittila'i akan abubuwan da za su iya riska na ilimi. Saboda ranar ma na leƙa shafinsa, ko in ce an yi menshin ɗina ne, na ga wani Jawahirul Ma'ani wanda har na kira shi ma na ce zan tattauna da shi akan Jawahirul Ma'ani zama na 137. In ka ji son zuciya malam da canja magana, in na ce inna lillahi wa inna ilaihi, kuma ikon Allah har yanzu kuma Allah ya bani damar bibiyar har ƙarshen karatun domin in ba da masa raddi ba. Amma muna fatan Allah ya fuwace lokaci. Za mu sa shi ya ci gaba da bayani. Ga abin da yake cewa.
Khalifa ya umarci a yi masa bulala. Aka yi masa bulala.
Bara mu dan dawo da shi baya kaɗan. Yawwa.
A garin su an ce zindiki ne. An kore shi so bakwai a garin su. Wallahi aka daure shi.
Kem da igiya daga garin Misra zuwa garin Bagdada. 'Yan Misra gaba da kaf, ka ɗauki wannan kalmar, 'yan Misra gaba da kaf suka ce za mu biyo har Bagdada mu ba da shaidan
To sai ya kawo inda akwai waɗannan abubuwa, daga nan kuma sai mu bashi amsa. Eh, yanzu dai mun nuna ƙaryarka, sai ya kawo inda aka waɗannan abubuwa, daga nan sai mu dawo mu kuma in Allah yadda.
Na kar ya dawo gida. Tijaniya ne ko gangariya.
Dan Tijjaniya ne.
Na ɗaya, na biyu, Sumnunul Muhib, shi ma ɗin ɗan tarikan tasu ne.
To alhamdulillah. Mutum na biyu da wannan Ahmad Talba ya ce shi ma ɗan ɗariƙa mu ne ta Tijjaniya, shi ne yana cewa Samnun bai fita hissini, ba haka bane ba. Abin da ya fi shuhura shine Sumnun al-Muhibb. Sumnun wanda ya rasu shi ma a ƙarni na uku, khairul qurun da manzon Allah ya faɗi, a wannan ƙarnin ya rasu. Kuma Sumnun ba wanda ya taɓa cewa Sumnun zindiki ne, kuma ba wanda ya taɓa kulle Sumnun al-Muhib, ya taɓa kulle shi ya sa shi a kurkuku, babu. Wannan tahaddi muke masa, tahaddi muke masa. Babu wanda ya taɓa sa Sumnun al-Muhib a cikin kurkuku, kuma ban taɓa cin karo da wata magana da aka ce Sumnun zindiki bane ba. Wanda hatta littafin wahabiyanci, ko in ce ba za a ce wahabiyanci ba gaskiya, dan ba za ka kira Imam Zahabi da wahabi ba, baka yi adalci ba, ko ka kira Ibn Kathir a cikin Albidaya wannan nihaya, mujalladin sa na 11 ya kawo tarjama Sumnun al-Muhib, ya ce yana da zance zantuttuka a cikin soyayya. In aka ce soyayya, soyayyar Allah kawai ake nufi in magana sufi ake. In aka ce sufi ya magana ta soyayya, to an nufin soyayyar Allah kenan. To ya ce yana da kyawawan maganganu a cikin soyayya, soyayyar Allah, kyakkyawan maganganu Sumnun al-Muhib yake da su, in ji wa? In ji Ibnu Kasir a cikin Albidaya wannan haya. Mai karatu ya koma mujalladin sa na 11 ya duba ya gani. To abin da zai baka mamaki shi ma, wai wannan bawan Allah, anya anya baka shan ƙwaya kuwa? Saboda mai hankali dai wanda yake cikin hayyacinsa ba zai ce Zunnun Misri ɗan ɗariƙa Tijjaniya bane ba. Mai hankali dai, bayan ba wai magana jahilci ake anan ba, wannan an tsallake magana jahilci, dan wannan ba za a yi abin da a cikin hankali ba. Zunnun Misri shekara ta 254 yayi wafati, ɗan ɗariƙa Tijjaniya. A bashi ma kayi kuskure, ka zo ka dawo ka cewa Sumnunul Muhib ɗan ɗariƙa Tijjaniya ne, wanda ya sa a shekara ta 200 da wani abu, shi ma ɗan ɗariƙa Tijjaniya ne. Anya kuwa ba wai magana jahilci ake ba? Anya ba a san ƙwaya a wannan harkar? Anya hanyar na kafin aje wucin nan ba wani abu kuwa? Gaskiya wani abin ya fi ƙarfin jahilci. Akwai dai wani abin a ƙasa, akwai wani abin a ƙasa. To shi ma Sumnun al-Muhib yana da tarjama a cikin Arsala ta Kushairi, yana da tarjama yana cikin mazajen wannan risala. Ya zo a shafi na 88, a shafi na 88 ga abin da yake cewa Sumnun bin Hamza shine sunansa, ana masa laƙabi Sumnunul Muhibb saboda soyayyar Allah, shi yasa aka samu Sumnunul Muhibb. Shi kuma yana kiran kansa Sumnunul Al-Kazzab saboda alhamdulillah, saboda an shiga hali irin na soyayyar Allah, ana jin komai kawai da yanda Allah ya yi. Subhanallah, sufanci akwai daɗi mana. An samu Allah yake jin duk yanda Allah ya ba komai bawan Allah. Sai yake cewa Allah walaysa li fi suwaka hazzun, walaysa fi suwaka hazzun, a gurin waninka ba ni da wani hazzi, ba ni da rabo, ba ni da buƙata a gurin waninka ya Allah. Walaysa li fi suwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fakhtabirni, duk yanda ka so Allah kawai ka jarabe ni. To sai aka jarabce shi da riƙewar bawali, ya kasa fitsari, ya dinga. To kamar Ibnu Taymiyya ma ya kawo wannan kisar bawan Allah. Ibnu Taymiyya shehin wannan malami wanda yake cewa zindiki, shi Ibnu Taymiyya misali yake buga da shi a matsayin bayan Allah, dan ina ga a cikin al-Istiqama yayin magana sa. A gurin wannan bawan Allah, wannan da nace anya ba shaye shaye yake ba, Sumunul Muhib zindiki ne, amma a gurin Ibnu Taymiyya kuma ba zindiki bane ba. Haka nan a gurin dukkanin musulmi ahlus sunnah wal jama'a da wanda ma ba ahlus sunna ba, ana sa jira cikin yan bid'a. To amma dai kamar yadda na faɗi, watakila ya sha wani abin ne gaskiya, don wannan ya fi ƙarfin jahilci. To shine da yayi wannan ce Allah duk yanda ka so ka jarabce ni, sai Allah ya jarabce shi riƙe fitsari.
Bawan Allah da kuma ya roki Allah ya yayi masa, sai Allah ya yayi. Sai yake cewa yara haka, yake cewa ku zo ku yi wa ɗan abokinku wannan, ku yi masa addu'a, ku yi masa wannan makaryacin, wai yayi da'awa cewar Allah ya jarabce shi zai iya shanyewa, amma sai ga shi an jarabce shi amma kuma bai iya shanyewa ba. To wannan shine. To ya kawo tarjuma sa a shafi na 80 a bugun da nake da shi, a shafi na 88 yake cewa sahibu sirri ya abu ciki ya zauna da sirri sakhadi wa Ahmad wa Aba Ahmad al-Qalanisi, ya zauna da shi, wa Muhammad bin Ali Qassar wa ghairihim. Shine yake cewa har yayi wannan waƙa wacce na karanta ta a baya, walaysa li fi haz walaysa li fi walaysa fi hazin suwaka fa kaifa mashi tafaktabirni, kamar yadda yake faɗi. An ce ya to da yake shi tarjuma sa gaba ɗaya dama shi ya ƙare a cikin soyayyar Allah ne, yawanci abubuwan sa duk waƙoƙinsa ne da yake dan yana diwa ne kaɗai ma na soyayyar sa ga Allah tabaraka wa ta'ala, yanda yake waƙoƙi na soyayya daga Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da yake faruwa a nan, shi Imam al-Qushairi ya kawo wani abu da ya faru, yake cewa na ji ba sai na jero isnadin ba, yake cewa a cikin kana biyu gadada rajulun, a Bagadada akwai wani mutum farraqa al fuqara'i 40,000 dirham, ya raba wa fakirai dirhami 40,000. Sai aka ce da Samunun, ya Aba Muhammad, ala tara ma qad anfaqa hadha, shin ba ga wanda wannan ya ce da dukiya ba, kuma ba ga aikin da aikata ba? Wa nahnu ma najid shay'an, mu kuma ba mu da dukiya da za mu raba, amma shi gashi ya zo ya raba kuɗi yayi kaza. Famd bina ila mawdi'in nusalli bihi, nusalli fihi bi kulli dirhamin anfaqahu rak'a. To yanzu abin da za mu shine ya Samunun, mu je mu samu wani guri, ka zo ka ja mu, ka yi mana jagoranci mu tafi zuwa wani guri. Shi wannan ya ciyar da dirhami 40,000, to da dirhami ɗaya da ya ciyar, to mu kuma za mu yi sallah raka'a ɗaya. Famudaina ila al-mada'in, sai muka shiga cikin mada'in, cikin zuwa cikin gari, fasallaina 40,000 salati, sai da suka yi sallah raka'a 40,000 sannan suka dawo. Waɗannan fa, waɗannan masu bautar Allah, waɗannan wanda suka tsaya ƙofar Allah, waɗannan ahlus sunnati wal jama'a bisa ittifaqi na jama'a na malaman tarihi, shine zindiki. In guji wannan yaron mara kunya fitsararre ɗan iska. Yanzu irin waɗannan za ka yi wannan zagi na cin mutunci, kuma duk kana wannan ne da sunan sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan bayan Allah kamar da cin naman su, kamar da cin naman su shine sana'arka, kamar da zagin su shine gurin da zaka je ka yi ai maka shewa, ai maka kabbara. Wallahi Allah ba zai baka ba. Wannan baja Allah ba zai baka ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Waɗannan bayan Allah ka taba su, kuma idan baka yi hannun ba, ba su ɗauke ka malami ba. Kuma wannan da kake kanka kake yi wa, wallahi cutar kanka kake. Saboda me? Waɗannan masu ziga kan jahilai ne, kuma kai ma ka san jahilin ne, baka yi karatu ba, baka san abin da kake karantawa ba. Dan da ka san abin da kake karantawa ba za ka faɗa ka ba. Idan ka mutu kai kaɗai za a saka a cikin wannan kabari abin ne ka, kai kaɗai za a tambaya. Waɗannan bayan Allah da ka zage su, me suka yi maka? Ka ce zindiƙai ne, me suka yi na zindiƙanci? Ka ce kafirai ne, me suka yi na kafirci? Ka rayu da su? Ka ce sun shiga kurkuku, faɗi wani kurkukun, faɗi wani kurkukun. Wannan idan kun ji na ce jahili, ba wai ɗauka abin naku da girma ba, a'a, abin ba wai abu ne na ba haka ba ne ko ba ko haka ne ko ba haka ba ne ba. Na ce jahili ne, eh, to Sai ku ce mai, ko kuma ku kawo dalilin da wannan maganar da ganin da yake na ilimi ne, ba maganar ilimi ne, maganar jahilci ne, maganganun jahilci ne, maganganun jahilci ne. Bayan tarjama da ta zo a cikin arsala ta Kushairi, idan ka koma cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, mujalladinsa na 10, shafi na 309, za ka samu tarjamarsa. 309, ga abin da yake cewa, ga abin da yake cewa, tarjama ta 581, yake cewa Sumnun bin Hamza ƙara shehu wa minhum Sumnun wa minhum, daga cikin bayan Allah waliyai waɗanda muka yi tarjama su a cikin wannan littafi akwai Sumnun bin Hamza Abul Hasan al-Khawwas, ya abuci Junaidu, ya yi fati kafin Junaidu, ya yi fati kafin Junaidu. Shi ma sai kawo abin da falaisali fi suwaka hazzun fa kaifa ma shi tafakta birni, sai yake cewa fa husira bauluhu, sai aka riƙe fitsarinsa sa'a har abin da ya faru da na gaya muku a baya ya faru. Take cewa akbarni Abdul Mun'im, ya jero isnadi, shi ma da ya kawo abin da ya faru na riƙe fitsarinsa da aka yi. Nan ya kawo waƙoƙinsa. Amma duk abin da zai baka mamaki, duk waɗannan tarajim ɗin babu inda zaka ji an ce Sumnun Muhib zindiki ne, babu inda zaka ji an ce Sumnun ya shiga cikin kurkuku an kulle shi kamar yadda wannan bawan Allah yake da'awa. Haka ne Ibnu Mulkin a cikin Tabaqatul Awliya shi ma ya kawo tarjamarsa a shafinsa na 223, 223, a 223, afwan, na'am. Allah. To ala ayi halin dai ya kawo tarjama sa kamar yadda muka faɗi. Hakanan ma za ka samu tarjama sa a cikin Tabaqatul Awliya kamar yadda muka faɗi cikin Al-Muntazam na Ibn Jawzi, wanda naji yi magana kamar Ibn Jawzi ko a ciki yayi maganar wane ne kaza kaza, wanda idan ka duba cikin Al-Muntazam ɗin mujalladin sa na 10, shi ma shafi na 121, mujalladi na 10 shafi na 121, za ka samu tarjama 121, za ka samu tarjamar Sumnun Muhib. Za ka ji yana cewa Allah. Ala ayi halin da shi ma, ala ayi halin dukkanin dai inda ka koma cikin tarajimu din wannan bayan Allah, ba za ga gurin da aka jefe su da zindiƙanci ba, ko kuma cewa sun shiga cikin kurkuku kamar yadda aka kai Dutsen Tanshi zuwa kurkuku, wanda ba wannan bawan Allah a garin dai bawa Dutsen Tanshi kariya ne yazo yana waɗannan ƙarairayi. To haka nan za mu kunna shi zuwa abin da ya faɗi na gaba, wanda da shi ne insha Allah za mu taƙaita saboda abin da yawa, amma insha Allah bari mu kunna shi mu ji me zai ce a wani gaba.
Aka yi masa bulala bila adadin a matsayin zindiki ne.
Kun ji Sumnun ne zindiki kuma an masa bulala kuma ƙarya yake yi.
Na A garin Basra aka jefe shi da kafirci da zindikanci, ƙarshe aka kulle shi. Ku dinga lissafi ne.
To tambayar da za mu mai shi ma'anan, a wani gari aka kulle Sahal bin Abdullah a Tustari? A wani gari ne aka kulle shi? Bari an karanto abin da ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala na Zahabi game da waye Sahal bin Abdullah Tustari. Idan ka duba cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladin sa 13, shafi na 330, zaka ji ya ce Sahal bin Abdullah ibn Yunus Shaykhul Arifina, shine shehun masana Allah. Bayan ya faɗa haka, as-sufi zahid, sufi ne mai gudun duniya, sai yake cewa lahu kalimatun nafi'atun, yana da kalmomi da ya faɗi masu amfani, in ji Zahabi. Wa mawa'izun hasanatun, yana da wa'azi kyaukyawa. Wa qadamun rasikhun fi ɗariƙi, yana da tabbataccen digadigai a cikin ɗariƙa, in ji Zahabi. Yake cewa rawa Abu Zur'at at-Tabari an Abi Durus Tawaihi sahibu Sahal qala qala Sahal wa rawa ashabul hadis fa qala ijhadu alla talqa Allah illa wa ma'akum mahabir. Yake cewa warwiya fi kitab Zammil Kalam, an rawaito a cikin littafin Zammil Kalam, su'ila Sahal, an tambayi Sahal, ila mata yaktubu ar-rajulu al-haditha, har izuwa mutum namiji zai ta rubuta hadisi? Qala hatta ya mutu, har sai ya mutu. Wa yusabbu baqi hibrihi fi qabri, sai a zama masaurata wadda a cikin kabarinsa. Ya kawo isnadi zuwa kan Sahal, yake cewa sami'tu Sahal bin Abdullahi yaqulu man arada ad-dunya wal akhirah falyaktub al-hadisa, wanda yake son duniya da lahira to ya rubuta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna fihi manfa'at ad-dunya wal akhirah, a cikin rubuta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai amfanin duniya da lahira. Shi yasa nake ce muku gabar da ke tsakanin ahlus sunna wal jama'a da waɗannan yan bid'ar gaba ce ta wannan sun riƙe sunnar Annabi ne da soyayyar Annabi, wanda kuma suna fago ne a cikin biɗa. Amma ban da haka ba wanda ya taɓa lissafa Salu cikin yan biɗa, amma balantana cikin zindiƙai. Sahal bin Abdullahi Tustari a cikin yan biɗa ma bai taɓa shiga ba, ballantana ya shiga cikin zindiƙai, ballantana kuma har a kulle shi, in ji wannan makarshen kazzabi dajjali. Wannan Zahabi ne yake kawo wannan magana. Sai ki cewa min kalami Sahal, daga cikin kala zantuttukan Sahal akwai faɗin sa la mu'ina illa Allah, ba wani mai taimako sai Allah, wala dalila illa rasulillah, illa rasulullah, ba wani mai nuna hanyar da za a bi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala zada illa taqwa, kuma babu wani azad, da Hausa mai zan ce azad, guziri sai tsoron Allah. Yace ba wani aiki kuma sai haƙuri a kansa. Sahal yake cewa aljahilu mayyitun, jahili matacce ne, wannasi na'im, wanda kuma ya manta to bacci yake, gingedi yake, za a iya tashi shi in aka tana mai ya tashi kenan. Wal asi sakran, mai saban Allah kuma a cikin maye yake. Wal musirri halikun, wanda kuma ya nace akan saban Allah wani halakakke ne. Daga zancen wannan masanan Allah ahlus sunnati wal jama'a. Daga cikin zantukan sai yake cewa alju'u sirrullahi fi ardihi, yunwa sirrin Allah ce a ƙasarsa. To haka dai zantuttukansa suke. Bawan Allah radiyallahu ta'ala anhu shine a ƙarshe sai yake cewa ana kiransa a ƙarshen tarjuma sai yake cewa az-zahirul muhaddis, wato mai gudun duniya, Sufi mai gudun duniya kuma masanin hadisi, al-muhaddith. Wanda dama na ce mutum uku zan ɗauka a cikin waɗanda wannan bawan Allah ya yi maganar sa, ya yi maganar su, wanda kuma dukkanin maganganun da ya akan su jahilci ne zalla, kamar yadda masu sauraro suka ji. Kuma masu sauraro za su iya duba tarjamar Sahalu a cikin Arsalatu Shari'a, shafi na 63, Siyar A'lamin Nubala ko Alhiyatul Auliya, yayi dogo tarjama a kansa, tarjama ta 554. Ba sai na karanta ba da ƙurewar lokaci, a nan za mu dakata insha Allah. Kuma a karo na gaba, saboda bayan kuma na shirya zan gabatar da wannan, na ga na ci karo da wani kuma zance dai wanda ina ga duk a guri ɗaya ne. Shi wani ban Allah yake magana akan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ai Shehu Ahmad Tijjani yana buga kuɗin jabu ko yana wani menene, wanda abubuwan da sun daɗe suna faɗi. To insha Allah shi ma kuma za mu waiwayo, kuma za mu waiwayi karatun da ya wanda insha Allah na samu silsilar da yake yi, wanda zaman da na saurara, in Allah da za a ji kuma abin da zai zo daga bayan Allah yadda. Allah ya riko da hannunmu, Allah ya ba mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillahi, an saurari karatu na kira zuwa ga ƙungiyar Izala wanda a Sheikh Shammar Ibrahim Attijani ya tura, tare da bayyana jahilcin Ahmad Talba Al'ilmu Zinatul Fata game da wasu maganganu da ya faɗa na jahilci game da Tijjaniya da ɗariƙa gaba ɗaya, wanda aka saurari wannan karatu da Sheikh Shammar ya karanto, ya buɗe littafi ya karanto da ilimi ba da molanka ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.